Na'am, alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan da suke bibiyo ma'ana kafa ta Hausa Islam Social Media, muna muku fata alkhairi. Kamar yadda insha Allah ta'ala wannan shine darasi na bakwai na cikin littafi mai albarka na da ake cewa kimar mace a musulunci. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Yau za mu tashi akan neman aure a musulunci. Ya ne ya kamata a yi a musulunci wajen neman aure? Idan namiji ya tashi yin aure ya gani yana so, ya kamata yi. Abu na farko da ya kamata mu sani shine musulunci ya tsara wa mabiyansa komai a cikin hikima da kuma kyautatawa, ta yadda babu yadda za a yi a samu kuskure a musulunci. Idan kaga aka san haka, to sai dai idan an saka son zuciya a cikin lamarin. To ya kamata mutum ya sanya ake neman aure, ya ne ya kamata yi, wasu hanyoyi ne ake bi a ga ba a saɓawa ba a kauce ba wajen neman auren wannan. Kenan abin da wanda ya kamata su ne kamar haka. Abu na farko, namiji idan yarinya da ya ga ta burge masa, ta kwanta masa a zuciya, ya ga kuma yana son ta, me ya kamata yi shine dukkan wasu ɗabi'u kyawawa sun tabbata a tattare da wannan yarinya kuma ya ji hakan ya yi masa. To me zai yi shine ya garzaya zuwa gidansu. Abu na farko da ya kamata yi, ya je gidan sai wannan yarinya, ya nemi neman aurenta, a bashi izini, a bashi dama wajen iyayenta ko gurin waliyanta. Ina wannan shine ake a ka'ida ta musulunci. Amma yanzu kuma ya ake yi? Sai ka samu daga ya ga yarinya yana so, shi kenan tuntuni ma sun kulla soyayya su a titi ba tare da su iyayen ma sun sani ba. To yadda yake a tsari na shari'a ta addinin musulunci, da ka garinya tana so, kana so, ka garza gidansu wajen iyayenta ko waliyanta, ka nema a baka dama, ka nemi izinin aurenta, baka dama ku sasanta, daga ba a zuwa kaza. Haka ake a ka'ida a shari'ance. Ballantana zuwa ya salula da ta yawa, nan da nan kawai daga ya ga tana so ya tare ta a saman titi, ya amshi nan ta, a fara soyewa. Wannan shi da kaga hakan kuma bai dace ba, musamman anan kani da ake ciki. Kada ki kuskura wani namiji tsaida shi a saman titi, ai ya bar miki da mutunci ne ma, kima ki daraja ta wuce wannan, arhaki ta wuce wannan. Ai kina da iyaye da waliyai. Kada ki kuskura wani ya tsira ki a saman titi ki tsaya, kina tsayawa shi ke ya riga da bar miki da mutunci, ko ya yi amshi lambar ki ko makamanci haka. Wannan shine mu kowaye ma idan aka tari ko samu lambar ki ko makamanta haka, idan ya kira ki, ki kawai da kai, ki nuna masa cewa bai san baya ake addinance. Idan ka ga lamba, ka samu lamba yarinya, ko kuma idan yarinya tana kana so, me ya kamata ki mai tambayi a musulunce, me ya kamata? Anan zaki iya ganewa mutumin kiki ne ko kuma mutum banza ne, ya yake a musulunce. Ai kawai kiran yarinya za ku yi ta sayo kaza kaza kaza, ba zuwa ba ake gidansu a nemi izini. Ki musu wannan tambayi, anan za ki gane mutumin kiki ne ko kuma aka san haka. Domin idan mutumin banza shi ba zai taɓa zuwa gidanku ba. Mutumin kirki shine wanda zai je ya kai kansa ya nemi izinin wajen waliyan ku, iyayenki. Wannan shine ke yasa idan ka ga yarinya kana so mai hankali, kaga za ka binciki tarbiyyar ta ne, yaya suke, ya mu'amalar ta suke da abokananta, ya mu'amalar su take da jama'a da ƴan uwansu da kuma wanda suke makusantansu, shine makwabta. Ka nemi yaya sanayyar gidansu yake, wanda zai taimaka maka kwai da gaske wajen neman sanin halayyarta da kuma yadda gidansu yake da kuma yadda yaya suke, hali ne wanda yake mai kyau ko kuma hali ne wanda suke munana. A wannan lokacin zai nemi sanin su waye ƙawayenta, shin masu tarbiyya ne ko kuma masu fitsara ne, da kuma ziga yarinya akan ta sanya dogon buri akan wanda za ta aura. Misali, ana samun wanda ita yarinya masha Allah ga ta nan, sai kuma ƙawayen su ne waɗanda suke ziga ta, suna hure mata kunne ta sa dogon buri ga wanda zai aure ta, wanda hakan kuma bai dace ba. Abu na gaba shine zai dubi ya ga yaya dangin su yake, dangin gidansu kenan, da iyayenta ko ƴan uwanta, shin masu haihuwa ne ko kuma waɗanda ba sa haihuwa ne a cikin danginsu. Wanda ya halitta wa wanda ya je neman aure yi wannan binciken, domin zai taimaka masa, kuma a shari'ance ma ya halitta hakan kyau. Wannan shi ne. Idan da dama ma a je a yi gwajin jini, wannan yana taimaka ƙwarai da gaske wa duk wanda ya tashi aure ya yi gabatar da hakan kyau. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da ya kamata a ce mutum ya yi idan ya ga yarinya yana so. Kenan wannan na abubuwan za su taimaka masa wajen ganin bai kauce wa hanyar shari'a ta addinin musulunci ba.
Haka zalika shi ma namiji ya kamata idan ya tashi aure zai yi dubi zuwa ga dangin wannan yarinyar ne, shin suna da matsalar haihuwa ko kuma ba. Su matan wannan dangin iyayen yarinya su yi duba zuwa ga wannan namijin da ya zo neman auren ne, su bincika sun shiga a dangin su suna da matsalar haihuwa ko makamancin haka, ko suna da wata cuta, yana da wata cuta, ko suna da wata cutar da idan aka yi wannan auren zai iya cutar da yarsu. Yana ya halatta su wannan binciken. Kuma haka zalika ku yi bincike shi kin wannan wanda ya zo neman aurenta mutumin kirki ne ko mutumin banza ne, yana shaye-shaye ko baya yi, yana kiyaye haƙƙoƙin Allah Maɗaukakin sarki ko baya yi, yana yin sallah akan lokaci ko baya yi, baya kwashe-kwashe sata, baya cin haƙƙin mutane, baya kaza. To ya kamata wannan abu duka a bincika su, a gano shi kin mai tarbiyya ne kuma ya fito da gidan tarbiyya, mai mutunci ne kuma ɗan gidan mutunci. Wallahi kada ku kuskure ku je ku aura wa ƴar ku wanda yake baya da mutunci. Wallahi zai ci mutuncin ta da kuma ya ci mutuncin ku, ya walakantar da ta kuma ya walakantar da ku ne. Ku nemi mai mutunci wanda yake ɗan gidan mutunci, wanda ya san kimar ta da darajar ta, ya san dangin ta, su ma yake kallon su da kima daraja, wanda zai mutunta ƴar ku kuma ya mutunta ku, ba wanda zai zazzage ta ba ya zazzage ku, ya ci muku mutunci. Kuma ana samun wannan matsalolin da dama, sai ga sai bayan aure sai ga abin aka san haka. To tun dama ba ku yi bincike ba yaya yake, kun samu kuskure. Dama yanzu galibi kuɗi ake leƙawa, da ya zo da kuɗi kenan. In ma yake ɗan duniya ne, mutumin banza ne, ya ne, ba ruwan muta, ba ruwansu da wannan, kawai kuɗin suke leƙawa. Wannan ko ba shi mutunci ya yi komai. Da ku je ku aura wanda zai ci mata mutunci ya zage ta ya zazzage ku, wallahi gwara ku aura mai mutunci wanda yake ɗan gidan mutunci, wanda yake da addini, ba jahili ba. Wannan shine wannan kaɗan daga cikin wanda za su taimaka ƙwarai da gaske. Sannan kuma shi neman aure ba wai namiji kaɗai ba ne yake da iko ya nemi aure. Idan mace ta ga wanda take so, ta ga ya kwanta mata a cikin rai, ya halatta ta nemi auren wannan, ta ce tana son shi da aure. Domin idan muka leƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yadda. Idan muka leƙa a tarihi, Nana Khadija ita ta nemi auren Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ita ta nemi auren sa ba. Kun ga kuma a lokacin na manzo Allah yana da shekara 25, shi kuma ita kuma sai da Khadija tana da shekara 40. Kun ga ta ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 15, amma ita ta nemi auren manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma aka daura musu aure. To ya halatta mace idan ta ga wanda take so, ya halatta ta nemi waɗanda suke waliyai, wanda suke waliyanta ko kuma makusantanta, ta ce na ga wani ina so a bincika min gashi gashi, ko ta yi aike ko makamanta ka ta hanyoyin da ya dace ne. Bayan idan ta bincika cewa mutumin kirki ne, yana da hali mai kyau, yana da ɗabi'u masu kyau, to ya halatta ta nema cewa tana son sa, ko ta nuna musu wasu alamomin da zai iya ganewa. A wannan lokacin ya kamata 'yan mata, musamman ma wanda masu hayaƙi a ku kula da kyau. Duk lokacin da ga wanda kike so, kun sai ita mace tana da wani abu dan murmushi ma ko sai ga ya shi ka ɗauke mata hankali, ko ya wani abu sai ga ya burge ta, a ba shi ba ne. Ki duba ki ga mutumin kiki ne ko aka san haka. Shawar da zan baki nan, duk lokacin da kika wanda kike so, abu na farko ki waɗannan abubuwa guda biyar za su taimaka miki ƙwarai da gaske. Abu na farko shine ki yi ƙoƙarin yin istikhara, ki ba wa Allah zaɓi akan wannan wanda kika ga kina so, ko ya zo neman auren ki, to ki wa Allah zaɓi a kansa. Abu na biyu shine ki tsaki nutsu da kyau, kar ki duba komai nasa, ki duba yaya yake, ki duba zuciyarki, ki ga idan ya kwanta miki a cikin zuciya, kin ga yayi miki, kya iya rayuwa da shi a kowane hali, to wannan ya kamata ki. Abu na biyu kenan. Abu na uku, ki fara bincikar ɗabi'unsa. Ɗabi'unsa kyawawa ne ko aka san haka. Idan kin binciko ɗabi'unsa yayi, to madalla da wannan ɗabi'u. Haka zalika abu na huɗu shine ki yi ƙoƙarin bincikar addininsa, mai addini ne, domin mata da yawa suna kwatsa addini da ɗabi'a. Akwai zaka samu yana da siffa ta addini da kamala da sauransu, amma halin sa wallahi sai a hankali. Sai ba aure kin gani wallahi ya canza mini kaza kaza, kuma a ba haka ba ne. Ko siffa kika leka, baki leka ɗabi'a sai ya yake ba, ya yake gudanar da mu'amalarsa da mutane. To ya kamata ki lura da wannan. Abu na huɗu kenan. Abu na biyar shine ki yi ƙoƙarin cikin hikima, ki yi ƙoƙarin jarraba shi, ki gano shi kin mutumin kiki ne ko aka san haka. Kuma mata Allah ya ba ku baiwa kala daban-daban, wanda za ki iya duba ki dan jarraba shi, ki ga yaya yake, mutumin kiki ne ko aka san haka. Ba wai ki jarraba shi ta hanyar ki masa kisina ko makamanta haka, wai ta hanyar duba cikin hikima ki ga yaya halin sa, ɗabi'unsa suke, ko da a cikin hira ne. Wannan shine insha Allah rabbul alamin. Sannan ko musulunci bai yarda da neman aure kan aure ba. Duk lokacin da wani ya sallamo gidan iyaye ya nemi izini, ya ce yana son wacce da aure, a bashi dama, baya halitta. Haramun ne ku bar 'yarku ta ringa hira da wani. Haramun ne ke wani ya ringa zuwa gurinki. Idan kuka haka dai kun yi saban Allah.
Duk lokacin da aka ce ga wanda ya sallamo neman aure, to shikenan. Idan ba shi ya ce ya jin ya fasa auren ba, baya halitta a ba wani dama, baya halitta ki ba wani dama ku zo ku ringa zantawa ko ku ringa fira ko makamancin haka. Ko haka zalika iyaye suna kuskure ta wannan ɓangaren. Sai ga wani ya sallamo ya ga yar ku tana yana so, amma sai ka samu sun ƙyale ta tana mu'amala da wasu maza. Wannan bai halitta ko bai dace ba, saboda wannan sabo ne. Manzara sallallahu alaihi wasallam ya hana neman aure kan aure. Duk wanda ya zo neman aure, to idan an tabbatar da an ba shi dama, to bai halitta ba wani kuma ya zo ya ringa hira da wannan yarinya, sai dai idan shi ya ce ya janye ko an tambaye shi ya ce ya ba da dama wani zai iya zuwa gurinta. Wannan shine halitta a tsari na shari'a ta addinin musulunci. Wannan shine. To wannan abubuwan da dama za su iya taimakawa wajen ganin aure ya tafi yadda ya kamata ba tare da an samu matsatsali da kuma zarge-zarge da ma dai sauransu. Daga ƙarshe, 'yan shawarwari da zan ba iyaye da masu karan kansu waɗanda suke 'yan mata da ma waɗanda suke su masu neman aure. Abu na farko iyaye shine, iyaye ku tsoron Allah. Iyaye, iyayen mata, musamman ma ana ƙarni da ake ciki, galibi ana samun matsaltsalu kala daban-daban ga wanda ya zo neman aure gurin ƴarku, musamman ma a ƙarni da muke ciki. Sai ka samu mutum ya zo neman aure, sai ka ji ana cewa ai ƴar mu boko take karatu take ko sai ta kammala karatu. Wallahi wannan matsala ce a wannan ƙarni da ake ciki mai tsada, mai wahala sha'ani, mai ruguza tarbiyya kala daban-daban. Idan kun hana ƴarku ta yi aure, kun hana wanda ya zo neman aurenta ku bashi, to ai za ku bar wa 'ya'yan titi kuma su je su ta lalata da su ba tare da kun sani ba. Nawa suke lalata a titi ku ba ku sani ba. Lokacin da suke gida su ne 'ya'yanku, lokacin da suka wata kuma sun zama 'ya'yan titi, sai abin da Allah yi. Musamman ma a yanzu wannan 'yan matan masu hayaƙi aka yanayin rayuwa ya bambanta. 'Yar ƙaramar yarinya ta san komai da komai na rayuwa, sai sun ga zuwa abubuwa suna shaye-shayen magani, suna allurori, ta yanzu su ta lalata, suna ta zina a titi. Abokan da kuke gani kuna cewa kaza kaza ko makamancin haka, ba tare da ku kun sani ba, sai daga ba kuma abu ya bulla kuma ta ƙare a kanku. Idan ba ku aura masa ba, to kun aura wa 'ya'yan titi samarin duniya. Ta je titi lalata ta iya sheganta, ta yi iskancin ta. Ai wannan ba za ku hana ba ko, amma sai kun hana wani ya zo ya mine ya aure ta, ku ce karatu take ko makamanta haka. Aure baya hana karatu, karatu baya hana aure. Duk wanda ya zo neman aure ya ce yana so, an yarda ɗabi'unsa kyawawa ne, masha Allah, to ku auren masa. Wannan sha'anin karatu tsakanin shi da matarsa ne. Idan ya ga dama ya batta, idan ya ga dama ke bata, wannan hurumin su ne. Amma baya halatta ba inda ya sharɗi idan an zo neman aure a ci a yar mu karatu take ko boko take, to tun nan ha kun samu matsala. Daga nan kuma wallahi in ba Allah ya taimake ku, wallahi sai Allah ya jarabce ku akan wani yar taku. To da yawa ana samun wannan kusakure, musamman ana zamanin yanzu. To da tana yanzu mazan auren ma sai a hankali, galibi yan duniya sun yawa, zina ga ta nan kyauta ruwan Allah ba ta wahala. Wanda ya zo har kuka samu wanda ya zo sallamo kokora ce yana son yarku da aure, wallahi ku gaggauta masa aure. Haka zalika duk yarku da gane tana son aure, wallahi ku gaggawa aurar da ita. Idan ba haka wallahi za ta haifa muku ɗa mai ido, za ta yi shegantaka ta yi lalata ta a titi ba tare da kun sani ba. To ya kamata ita gaskiya ɗaci gare ta gace dole ne kuma a faɗe ta, iyaye ku kula da wannan. Zan ba da wani ɗan ƙaramin bayani wanda izina ne da ku iyaye. Wata baiwa Allah ta taɓa tambaya ta ko ta taɓa yin bayani dangane da abubuwan da yake wakana, abin da iyayensu suka aikata. Wallahi ita da bakinta take cewa wallahi gidanmu mu tara ne kuma duka 'yan mata ne, duka 'yan mata. Ta ce ni ce ta biyu a gidanmu, yayata ita ce ta farko, yayata ma ta kai wajen shekara 25. Ta ce ni kuma yanzu kusan shekara ta 23. Ta ce ga ƙannunmu nan suna tasowa duka 'yan mata ne. Ta ce babban kuskuren da ake samu da abin da yake damunta har yanzu yake cin mata tuwa ƙwari a cikin zuciya. Ta ce wallahi sai an sallamo neman aure ko a ce karatu suke ko kuma a raina sana'ar wannan wanda ya zo neman aure. Ta ce ita babba abin da ke damunta a yanzu, tun ana zauwa ana sallama neman auren mata ce yanzu an wasa. Ta ce abin yana damunta, suna so su yi auren amma iyayen sun hana. Ana raina sana'ar waɗanda suka zo neman auren, ana cewa karatu sai ko makamanta haka. Ta ce wallahi da bakin take, ta ce wallahi komi yana iya wakana a hali yanzu, ma'ana tana iya lalacewa ta zama yar duniya ta yi zinarta a titi. Kun hana a yi auren amma ku hana ba da zai lalata ta a titi ba tare da ma kun sani ba. Lokacin da za ta yi kun sani ba, ba ku sani ba. Ta ce ita babba abin da yake damun ta ba masu ba, kannunsu da suke tasowa yaya rayuwarsu za ta kasance.
Ta ce wallahi a yanzu idan sun yi ƙoƙarin taushe wani abun, wallahi wani lokacin zuciya tana musu ƙarfi akan wannan abu. To ya kamata iyaye ku kula da wannan kin. Har take cewa wai shin wai arziki da rashin sa bayan Allah ba ne? Ta ce karatun da ake yi wadda aure da karatu wanne ne a sama? Take tambaya. Ta ce dan me za a hana su su yi aure? Wallahi da bakin da take faɗin haka. To yanzu a lokacin ma har take cewa to wai yanzu su iyayenmu za su leƙa rayuwarsu ne da rayuwarmu? Yanzu ba ga su har suka yi aure suka haife mu, shi yanzu idan suka mutu su je su ce wa Allah me akan sun hana mu mu yi aure? Da bakin take faɗar haka. To kun ga wani abu ne wanda yake bai dace ba. Ya kamata iyaye ku kula da wannan. Da zarar an samu wani zo neman aure, in dai yana da sana'a yi, kila wancan ma da kuke gani da kuɗi gare ɓarawo na ba ku sani ba. Inda an yarda yana sana'arsa, babu wanda aka rubuta a goshinsa wannan talaka ne ko mai arziki. To kuma dan me za ku ci a sana'arsa kaza ka kuma in dai yana da sana'a, sababiya ce ita wannan. Sababi ne na riƙe gida, Allah kaɗai yake riƙe kayansa. To ya kamata iyaye ku kula da wannan ɓangare. Idan an so neman aure kawai kun yarda ɗabi'unsa yana da sana'a yi, kada ku liƙa sana'a ya take ko kuma da yawa me da me ko makamanta ka, to sai ga ana samun matsaltsali. To ku yi fatan alkhairi a tattare da rayuwarsu, sai ga cikin Allah rayuwarsu ta yi albarka. Ana samun kusakure ta wannan ɓangare. Haka zalika ku kula da duk wanda ya zo neman aure. Kada ku kuskure, ina sake maimaitawa, ku aura wa ƴar ku waɗanda yake bai da mutunci. Wala ana samu a wannan ƙarnin na zamanin yanzu sai ga aure nan da nan ya mutu, ko dai da ta aure ta dinga cewa ya canza mu ko makamantan haka. To ya kamata ku lura. Haka zalika ku ƴan mata, kada zaman ku dora kanku buri kala daban-daban. Wala a wannan rayuwa na faɗa a darasin na baya, ba mazan auren ba ne babu, akwai mazan auren, sai dai waɗanda suke masu mutunci ne, waɗanda suka san mutuncin ku, suka san mutunci iyayenku, su ne suka yi karanci. To duk wanda ya sallamo neman aure ki, wala ki gode wa Allah. Idan ya sake ɗauki kafa to shikenan ba. Musamman ana ƙarni na ku duka da aka haihuwa, idan aka haihuwa 10, kashi 8 cikin 10 wannan duka mata ne ake haihuwa. Matan sun yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya bayyana mana ƙarshen duniya mata za su yawaita. Za ka samu ma mace kusan 40 ta taru akan namiji ƙwara ɗaya. Kuma ga zamani ne yanzu. Yanzu da kuka leƙa kafin namiji ya ce yana son yarinya, ƴan matan suke ta suna son su. Yanzu ƴan matan su ne suke bibiyar mazan, ba mazan ba suke bibiyar mata. Rayuwa ce ta riga ta lalace. Abin da ɗan shekara 10 zai sani a halin yanzu a wannan duniya yau, a tsarin duniya yau yanzu, wallahi a zamanin baya, a shekarun baya, ɗan shekara 20 ma bai zai san su ba. To rayuwa ce ta lalace. To ya kamata iyaye, duk wanda ya zo neman aure, ku auren masa, ku yi fatan alkhairi kawai. Kada ku ɗora kanku buri a mu ƴar mu karatu take ko makamanta haka. Idan kun hana ta ta aure, to ba za ku hana ta auren titi ba, ta yi ta yi zinar titi ba tare da ma ku sani ba. Nawa suna nan suna ta zina ba ku sani ba ma. Saboda yanzu suna yin allurori, suna shan magani, sun waye, sun san komai, ba tare da kun sani ba, ta yi ta lalacewar ta a banza wai. Kun ƙyale ta, amma kun hana ta ta yi aurenta. To ya kamata a kula da wannan, a yi ƙoƙarin ganin idan Allah Maɗaukakin sarki ya ba ku ‘'ya'ya mata, wallahi ku ƙoƙarin ku rabu da su lahiya, ku sada su da gidan mijin su lahiya. Kada ya zamanto kuna ɗora wani buri kala daban-daban. Ko ke kin ga cewa a sun so nake yi karatu wai dan taimaka wa iyayena ko makamanta ka, wannan ai batan basira ne ma. Da can gurin kafin su haife ki, wa yake taimaka musu? Wanda zai taimaka musu yanzu ya gaza ne? Wai sai yanzu kike ganin ke kin shekara 20 da wani abu, bon, yanzu ki samu bac, ki je ki yi licence, ki je ki master, ki samu aiki kuma makamanta ka, wai ki dinga ɗaukar salar kina taimaka iyayenki. Iye, wannan keke ɓera sauko daga dangon. Da wa yake taimaka musu? Ke kin haƙƙi isa yanzu ne kike ganin zaki taimaka musu akan kaza kaza kaza? Allah ne yake taimakon su, kuma babu wanda ya sai taimaka musu wallahi sai Allah. Me ya kamata yi? Ki shi ne taimakon farko za ki fara musu ne kafin su miki aure, ki zauna dam a gidan mijinki. Kada ki dinga shiga nan fatana, kada ki dinga yin abokanai banza, kai zaman to kina yi kawai kawai shi ke yar maza ce. A'a, abu na biyu, idan suka miki aure, ki ƙoƙarin zama da mijinki zaman lafiya kawai. Wallahi duk duniya babu taimakon da zaki iyayenki da ya wuce wannan. Wannan duka wani abin zaki musu na riba kafa ce. Kada kuma kun ga sa'a yanzu ina so yar mu ta yi karatu, ta yi aiki ko ta dinga taimaka a yanzu. Da can wa yake taimaka muku? Allah ne yake taimakon ku. Wallahi a yanzu babu wanda ya sai taimaka muku sai Allah. Ke ma can gurin iyayenki Allah ne yake taimakon su, ke baki zaki taimaka musu ba. Kai duk duniya ba wanda ya sai taimaka wani wallahi sai Allah, sai dai sababi kawai. To ya kamata ku cire wannan batan basiran da yake cikin kwakwalanku, ku cire shi, ku mai da shi gefe. Yo in digiri ke tamaka, nawa masu digiri suna nan a zaune? Nawa suna nan a zaune babu auren, Babu aikin kuma suna nan a zaune. Ke da kike ma ke da ko saurayin kiki baki da hakin ga wani kaza, ni yanzu kaza kaza kaza, ki taube zawarawa suna nan ai. Suna nan, su za su gaya miki yaya lamarin yake. Ga su nan sun yawa suna ta neman auren babu. Wata ya ganci yan mata ce shekara 20 da wani abu 30 an kasa samu wanda zai zo neman auren ta. Wala akwai take waɗi shekara kusan 30 har yanzu ba ta samu mijin aure, kuma budurwa ce. Wata za ka samu shekara 40 budurwa ce ba ta samu mijin aure. Ke da Allah ya sa kika samu kuma kina wani yanga. Kina bari shi ya da ja kuɗi wallahi zuwa zai aure kanwaci. Kai yanzu an waye. Yan bokon ma ba sa auren mai shekara da yawa. Yan bokon ma waɗanda suke yan boko cikakkun yan bokon ma sai su samu yarinya yar karama sha sha zuwa 20. Kika kuskure kika yi shekara 20 da wani abu 20 da wani abu ki aure ba, to dai ki ji asalansa kawai. Daga nan kuma sai dai ki ta addu'a dai Allah ya taimaka kin samu oho muke samu kuma shikenan. Da a zamanin yanzu kowa so yake baya yarda ya aure yarinya gaba kai, baya yarda ma ta boko ta yi dogon karatu, baya yarda ma aure ta. Ya fi so ya samu wanda zai aura su yi soyayya su su more su a gidan auren su. Wannan shine kawai. Allah ya mana jagoranci, Allah ya kawo mana, kuma Allah ya kiyaye mu da wannan fitintunu na zamani. Wannan shine insha Allah ta'ala darasi na 7 kuma ƙarshen karatu na wannan littafi albarka na wanda ake cewa ƙimar mace a musulunci insha Allah rabbal alamin. Sai kuma a bibiyo mu a wani darasi ko kuma a wani sabon karatun insha Allah rabbal alamin. Ku ci gaba da bibiyo mu a wannan kafa ta Hausa Islam social media. Duk wanda wannan shine bidiyon ta na farko dan ta leƙa bisa shafukan mu na Hausa Islam YouTube, Facebook da dai sauransu. Ta wuta Hausa Islamic a bisa YouTube TV, Zandar TV, za su samu da bidiyo kan darasukan kala daban-daban da ma sauran ulum na muhadari da wa'azukan malamai kala daban-daban. Haka zalika sauran shafukan na sadarwa insha Allah ta'ala. Kada a manta an ga mana likin da danna ƙararrawa da duk lokacin da muka tsoro wani sabon darasi za muku ishara akan shi insha Allah rabbal alamin. Abin da muka faɗa zama Allah ba mu lada kuska ko Allah gafarta mana. Wannan shi insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.